Shi shugabanci bauta ce, sayyidu qaumin khadimuhum. In aka naɗa ka shugaba, kar ka ɗauka wai kai an naɗa ka don ka ji daɗi ne, yadda shugabannin wanzu suke ɗauka. Ba haka ba ne shugabanci. Shugabanci in aka baka, to fa ka zama mai hidimtawa mutane ne, al'umma za ka hidimtawa. Dole wato mutanenka kan kai bacci ka tabbatar duk suna bacci. Haka shugabanninmu suke yanzu. Dole kan ka ƙoshi ka tabbatar duk sun ƙoshi. Don Allah haka suke. Dole kan ka tabbatar ka sa kuɗi aljihunka, ko wani ko waɗanne ka tabbatar suna sa nasu, suna bukatunsu. Mafhum? Kafin ka amintu ka ji daɗi ka natsu, ka tabbatar duk al'ummanka sun amintu sun natsu. Akwai wannan jama'a. Hanyoyin ma ba sa bi, sai su sai helikoptoci da jirage ko duk hanyoyin sun faffashe, suna iya bi ne? Ba sa iya bi, ba za su iya bi ba. Shugaban kasa in ya zo tsakanin jiha da jiha, me yasa bai bi kwalta ba? Sai a bashi helicopter. Ba a son gaskiya ai. Ya bi mana ya gani ya gyara. Duk ba talakawansa ba ne, ko ba ka ba ne ba? Gwamna in zai je ƙaramin local government ya hau babur mana, ko ya hau mota irin ta style wannan. Me yasa zai hau katuwan jeep da bata jin gargada? Ko ba ku gane maganan ba? Kai in kawo wannan kaje duk bayan ka na ciwo saboda gargada, saboda rashin kyan hanya. Akwai aiki. Umar dan Abdul Aziz tsoro yake ji diga, ka duba diga Madina, ya ce yana tsoron a ce ainihin ga wata raƙuma kai ko jaki a ce yayi tuntuɓe har a hanyar Iraki, har Iraki, yana tsoron Allah kare tsaye da shi ran tashin kiyama. Me yasa a matsayinsa bai gyara ba? Jaki fa, kar jaki ya tuntuɓe ba mutum ba, yana tsoron kar Allah ya tsaye da shi gaban Allah ce ga wata hanya wanda mutane ke bi da dabbobinsu bai gyara ta ba, tana da kwazabzabu, tana da ramuka, bai sa an gyara ba, ga jakin wani ya zo ya tuntuɓe, kwafatonsa ya ji ciwo. Duk bi ake ana gyara ko'ina. Mun fahimci wannan jama'a? Mun gane wannan? Sai na Umar yunwa yake ji kwanaki da kwanaki, aka kawo mai abinci mai kyau da waye-waye, aka ce ka ci. Amirul Mu'minin ya ce ina, ba yadda za a yi talakawa suna jin yunwa suna waye shi ya ce ya ƙoshi, ba zai yi ba. A buɗe store, a buɗe baitul mal, duk a ba talakawa kowa ya ci. A'a, shugabancin kenan fa. Amma yanzu an ba mutum shugabanci, me yake ɗauka? Yawwa, wurin shaƙatawa, wurin walwala ya zo, zai bi ƙasashen Turai da kuɗin ƙasa, da kuɗin talakawa, ku mutun yin so. A yi ta karɓo bashi ana kashewa, ba ku san ya ake yi ba. Bashin fa da sunan mu ake karɓa, ko ba ku gane ba? Wallahi da sunan mu, da sunan mu ake karɓa. Amma in an karɓa, wa ke cinyewa? Ran tashin kiyama wa zai biya? Su. Duk da da sunan mu ne, akwai amincewar mu ne? Duk da da sunan mu ne mun ci ne? Wallahi su za su biya gaban Allah. Mu gane wannan ba? Eh, da su za su biya. Allah ya sauwaka, Allah ya shirye mu.